Fuska.
Dan me? Na buɗe.
A'a, ai ta su kai. A'a, ai ba Abla Zuwaira, Abla Zuwaira, Abla Zuwaira, na gode ban gaza ba.
Abla Zuwaira,
Abla Zuwaira,
Na gano baki gaza ba. Abla Zuwaira ne dai da kira ki zozo. Abla Zuwaira zo nan a matashi zozo.
Gaskiya Usaina, Allah kai ki sa wannan abu.
A me yasa?
A ana ganin fuska wallahi.
Wallahi sai na sa sai.
Na mutane na, kamar yadda na gaya muku cewa so a shiri na gaba zan zo muku da wasu nau'in kayan kala-kala, saboda mu in dai harkar magani ce, insha Allah. Ba ga ba ni ne naku dai Babulaye. So a yau magungunan da na zo muku da shi, so ana ta mun magana akan maganin mata, infection da ke damun mata. Wasu za ga yana fitar musu da farin ruwa a gabansu, wasu kuma ƙuraje, wasu kuma za su dinga ganin abu kamar dusa awara haka a gabansu. Za ka ga mace ba ta sha'awa, ko kuma yayin da ake jima'i da ita za ta dinga jin zafi ko wani abu. So ga magani nan mun kawo na infection. Wannan maganin da kuke gani herbal ne, kuma bai da side effect, bai da cutarwa. Za ta yi amfani da shi na wata ɗaya. Wannan da kuke ganin shi a hannuna, a ruwa ake sawa, ruwan zafi, sai ta shiga ciki, sai ta daɗe kamar minti 20 haka a ciki. So in kamar misali sai maganin ya jiƙu ma sannan za ta shiga ciki. In ta shiga ciki, sannan kuma bayan ta fito sai ta yi amfani da wannan da kuke gani. Shi kuma shafa shi za ta yi haka bayan ta fito daga cikin ruwan zafin, za ta shashafa shi a gabanta haka. Sannan kuma wannan da kuke gani, shi kuma bayan ta shafa wannan, shi kuma wannan maganin za ta sa shi a ruwa, za ta haɗa da nono, a nono ko kuma madara haka, za ta dinga sha, cokali bibbiyu ake sawa. Shi ma za a amfani da shi na tsawon sati 2 insha Allahu. In ta yi amfani da shi, to ba dai wannan infection ɗin ba, sai wani zai kashe mata infection na ciki. Amfanin da muka ce wannan za ta yi amfani da shi a ciki, za ta sha, wanda yake ciki zai gudu, zai washe. Sannan kuma wannan in ta sa wanda yake waje, shi ma zai kashe. Sannan kuma wannan ma in ta shafa, irin ƙurajen nan da ke fitowa wanda yake a damun gaban mace haka, shi ma zai washe. So sannan kuma wannan maganin da kuke ganin shi, akwai mazan da zaka ga ba sa sha'awa. Wani za ka ga shi bai damu da sha'awar mata ko wani abu, to matsala ce babba. So wannan maganin da kuke ganin shi, shine za a dinga ci, amma da goro ake cin shi. So mutum zai dan sa shi a abu, sai dan dinga dangwalan shi da goro yana ci. So shi ma yana ƙara ƙarfin maza sosai. Dan in ka san baka da iyali ma ko kuma baka da kaya a kusa, so gaskiya cin shi na da matsala. Yana so kawo sha'awa kusa kusa, sannan kuma zai ƙara maka kuzari sosai da wannan. So sannan kuma wannan maganin, mata masu hips, masu neman hips, irin bayan ki a shafe yake, tsigau tsigau kaza kaza. So in kika yi amfani da wannan maganin na wata ɗaya, insha Allah, ga shi nan, shi ma bai da wani cutarwa, bai da wani side effect, herbal ne. Kun ga yadda yake, za ta dinga shan biyu. In ta sha biyu yau, gobe ta sha biyu, haka haka har ya ƙare. Ga su nan a cikin sachet ɗinsu. So in ta sha, insha Allahu, na wata ɗaya, abin da yasa zai dinga sa ta cin abinci ne, za ta dinga cin abinci sosai, kuma zai dinga hips ɗin zai dinga, ba lokaci ɗaya yake ƙaruwa ba gaskiya. So a hankali a hankali a hankali ne, ita kanta za ta ga canji, za ta ga ƙugunta na buɗewa, yana buɗewa, yana buɗewa. So sannan kuma sai wannan maganin, wato maganin hawa ne shi, kamar yadda na muku talla a wancan. Shi yana ƙara kuzari, sannan kuma yana ƙara girman azzakari, yana ƙara ƙarfin gaba kuma in kai amfani da shi na wata ɗaya. Dan gaskiya in dai mata ɗaya gare kamar na tsawon sati ɗaya za ka yi amfani da shi, in ba haka ba akwai matsala. So in kana da mata biyu ne haka, ko kuma matarka tana da yawan sha'awa, tana jaraba haka, to shine za ka yi amfani da shi tsawon sati 2. Sannan kuma wanda bai da mata, in ya sha shi, to ina ga sai dai ya haura maƙota. Dan in kai amfani da wannan tsawon sati 2, wallahi akwai matsala. So da sauransu. Akwai kuma maganin nono wanda ke ƙara wa mata girman nono, shi ma sai a shiri na gaba zan gabatar muku da shi. Sannan kuma akwai maganin infection na maza, shi ma muna da shi, da dai sauran magunguna sosai. So ku ci gaba da bibiya na a shafuka na na YouTube, wato Arewa TV, da kuma Facebook Nishaɗi Kawai TV, da kuma Instagram Abdul Babulaye, domin ku ga irin magungunan nake kawowa, sannan kuma da irin comedies da shirye-shiryen da nake gabatarwa. So kaman mutane suna mun ƙorafi akan irin Mutanen da ke Libya, mutanen da ke Cote d'Ivoire, mutanen da ke Ghana, mutanen da ke Kamar da Algeria da kuma Saudiya. So muna iya tura magani ko ina ta post office, amma ba ma yanzu, daga yanzu ba za mu tura magani ba sai an ba mu rabin kuɗi, saboda wasu in aka tura musu magani, so gaskiya wasu ba sa biya. So kuma kaga ai hakan bai ba. Shi yasa an san ba da aka zama ɗaya ba, amma insha Allah wanda in kuma kana Najeriya nan sauƙi ne, duk garin da kake insha Allah za a tura ma magani. So.